Aka kira iyayen amarya da ango, Amma cewa ta yi ba za ta je ba, Anti da Yamira su je kawai. Haka kuwa aka yi, daga nan aka fara rawa. Ita dai Batul tana nan inda take zaune, sai dai in ɗaga ido ta ga idon Abu Turab a kanta, da sun haɗa ido kuma ya zabga mata harara. Haka ma Ajida da ta maka mata harara, wani hararan sai ka rantse ka ce idanuwanta za su zazzago. Batul kam sai dai ta taɓa baki a zuciyarta ta ce, kwaji da shi daga ke har mijin naki, daga yau ma ba lallai ku kuma gani na ba bare ku harare ni. Ko liƙin ma ƙin tashi ta yi ta musu. A haka dai har aka gama dinner lafiya aka tashi komawa gida, inda su anti suka yi fakin nan Batul ta ingiza ƙafarta ta je ba tare da kowa ya ganta ba. Tun kamun mutane su fara fitowa a hall ɗin, jiran fitowar anti ta yi daga hall ɗin, sai da mutane suka fara watsewa tukunna anti ta fito. Ganin Batul zaune ita kaɗai da mamaki ta ƙaraso ta ce mata, "Batul, me kike yi a nan?" Miƙewa ta yi tare da ƙarasowa inda anti ke tsaye ta ce, "Gida zan bi ki mu je." Sai da anti ta bi ta da kallo sannan ta ce mata, "Ban gane gida zaki bi ni ba, da ni kika zo dama ko kuma can ɗin da kika baro ba gida ba ne?" Kamar za ta yi kuma ta ce, "Anti, ni kawai." Bata bari ta ƙarasa ba ta katse ta da cewa, "Ki je cikin, motoci na tafiya yanzu, na faɗa wa baba ma can zaki kwana. Tunda ke ba abin arziki da ke sai na tsiya." Jiki a sanye, idonta duk ya cika da ƙwalla, ta juya za ta tafi. Anti ce ta dakatar da ita ta cewa, "Batul." Tsayawa ta yi for some seconds tukunna ta juyo tana ƙoƙarin maida hawayen da ke shirin zubo mata a fuska. Juyawa ta yi ta duba anti tana jiran jin me za ta ce mata. Cewa ta yi, "Batul, me ke damun ki? Ya aka yi kika ji ciwo?" Hawayen da take ƙoƙarin dannewa ne ya zubo. Takowa anti ta zo gabanta ta riƙe ta tare da tambayanta, "Batul, lafiya kike kuka? Me ya same ki? Kin yi shiru, ki faɗa min, ciwon da kika ji ne?" Kai ta girgiza. "To me?" Anti ta sake tambayanta. A hankali ta amsa da, "Babu, ban yadda babu ba. Babu ne ya sa ki zuwa da ce min zaki gida ko kuma babu ne ya sa ki yin kuka?" Ita dai Batul ta kasa cewa komai don bata san me ke sa ta kukan ba. Cewa ta yi kawai, "Ina son komawa gida ne, don gidan da hayaniya ba zan iya bacci ba." Ta ƙarashe maganan tana share hawayen fuskanta. Ba dan anti ta yarda da maganan ba ta ce mata, "To yanzu idan na koma da ke me zaki ce wa Amma ya mai da ke gida? Ki bari tun da bikin ma ya ƙare, gobe sai ki dawo gida, kin ji?" Faɗa mata tare da ɗan dafa kanta. Kai kawai ta gyaɗa a sanyaye. "Ke da wa kika zo ne ma?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Tare da ya Abu muka zo." Anti bata ce komai ba ta ce mata, "To yanzu ki koma ciki, su Amma ma yanzu za su tafi. Ki maza ku tafi, gobe sai ki dawo gida ki hutan abinki." "To" kawai ta ce. Ba liman ne ya zo inda motar ke fake ce, "Hajiya, za mu jira wani ne?" Ta ce mishi, "A'a, ba liman, yanzu za mu tafi. Sai da safe Batul." Ta yi wa anti a sanye ta yi hanyar hall ɗin. Sai da ta jira ta ga Batul ta shiga sannan ta shiga mota suka tafi. Amma ta hango ita da su anti Amna sai 'yan tsirarrun ƙawayen amarya da 'yan uwanta, inda Amma ta take ta ƙarasa. Amma na ganin ta ta miƙe ta ce, "Batul, ina kika je? Ina ce kun tafi da Farida, yanzu na kira ta a waya ta ce ba ku tafi tare ba. Daga ina kike?" Cewa ta yi, "Amma hayaniya ne yayi yawa a hall ɗin, shine na ɗan fita waje." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To da har mun ji tsoro, kowa aka tambaya sai ya ce ba kwa tare." Sai Amna ta ce, "Ƙila kin bi mamanku, ga abun ma can tsai da shi na ce sai ya mai da ke, ko kuma in an ji kina gida su ce. Mu sai mun yi ensuring everyone is safe home za mu tafi." Gyaɗa kai kawai ta yi don yanzu ta yarda shiga motar Abu Turab ɗin nan ƙaddarar ta ce. Amma ce ta yi mishi alama da ya zo. Ƙarasowa ya giran shi na sama da ƙasa haɗe, harara ya fita da shi sannan ya ce wa Amma, "Gashi nan, ku tafi to tunda ta zo, ka yi maza ka je ka sauke 'yar mutane ta gaji." A taƙaice ya ce to, ya juya. Ko ba a faɗa mata ba ta san bin shi ya kamata ta yi. A baya ta bi shi shi da matar tashi da ke wani yatsune yatsune har wajen mota. Shi ya buɗe wa Ajida front seat har ta zauna, shi kuma ya zagaya ya shiga side ɗin shi. Ita ko back seat ta zauna kanta a ƙasa, a natse yake tuƙin hannun shi cikin na Ajida yana yi mata magana ƙasa ƙasa tana ta shan ƙanshi. Da suka isa gidansu Ajida ma fita suka yi suka bar ta a mota. Sai da suka yi wajen minti 30 a waje tukunna ya rungume ta kamar ba za su rabu ba. Daga ƙarshe ya shigo don da alama aikin lallashi yake ta yi. Yana shiga motan sai da ya bari ya fita daga compound ɗin gidan sannan ya juya yana kallon Batul. Fuskarsa ɗaure ya ce, "Waye driver ɗinki? Come on, ki dawo gaba.
Ko sai na sauke ki a titi. Ita dai bata ce mishi komai ba, ta buɗe ƙofa ta dawo gaba. Sai da ya kama hanya sosai tukunna ya fara magana ba tare da ya kalle ta ba. Ke, wato ni na zama driver ɗinki yanzu ko? Duk yadda za a yi sai kin samu yadda kika yi amma ta haɗa ni da ke ko? Kin wuce kin tafi yawon ki, kin ɗaga wa mutane hankali, ana ta neman ki. Ina ma kika fita kika tafi in the first place? Kin sa matan aure zama a waje duk da sunan jiran ki. Tunda ya fara magana bata ko kalli inda yake ba. Shiru tayi bata kula shi ba. Tsawa ya daka mata tare da cewa, ba tambayan ki na yi ba, ina kika je? Hawayen da ta yi ta mayarwa ne ya zubo mata. Kuka ta saka da ƙarfi kamar wacce aka daka, ta kifa kanta akan gwiwanta tana rerawa. Sosai take kukan kamar ranta zai fita. Juyawa yana kallon ta a fusace ya ce, wato ba a isa a yi miki faɗa ba shine zaki fashe min da kuka kamar wata yarinya? Shut that mouth yanzu. Kamar ƙara mata kukan ake yi, ta ci gaba da kukanta kamar bata ji shi ba. Har da shashsheƙa sai da motar ya zuciyarsa na tafasa ya ce, fitan min a motata. Ko kallonsa bata yi ba, tana ta aikin kukanta. Da tsawa ya sake ce mata, I said get out. Ɗago kanta ta yi tare da share hawayenta, ta dubi cikin idon shi ta ce, babu inda zan je, kamar da ni wajen amma ka ce mata ba za ka kai ni ba mana. Mamaki ne ya sa shi sakin baki yana kallon ta. Dama tana magana haka? Ran shi ne ya ji ya ɓaci. Buɗe ƙofa ya fita ya zagaya ta inda ƙofar ta take buɗe. Nata ƙofan yayi ya ce mata, out. Tana zaune kamar bata ji abin da yake faɗa ba. Ya fisgo ta yayi ya fitar da ita daga motan da ƙarfi, ya juya ya koma nashi side ɗin, inda ya tada motar ya tafi. Tana ganin tafiyar shi ta nemi waje ta zauna tana kuka sosai. Iska ne ya fara kaɗawa mai ƙarfi tare da walƙiya. Ɗan kwalin da ke kanta ta warware ta yafa a kanta tana hawaye. Tana nan zaune aka fara yayyafi. Dunƙunewa ta yi waje ɗaya dan sanyi ya yi mata yawa, ga tsoro don babu alamar mutum wajen. Ruwa ne sosai ya sauko kamar da bakin ƙwarya, amma ko niyyar tashi bata yi ba. Sai haɗa kanta da ta yi da gwiwa tana kuka a hankali. Ruwan da ya gani ne ya sa shi fakin, sannan sai ya juyar da kan motar a hankali. Cikin 'yan mintuna ya dawo wajen da take saboda gudun da ya ficewa ya daga cikin motar ya isa inda take. Har lokacin ya ce, tashi mu tafi. Kamar bata ji shi ba, ɗauke kanta ta yi, sai rawar sanyi take da ta ji zai ishe ta ne ta tashi ta yi hanya daban daban da sauri. Jin ya biyo ta yasa ta saka gudu. Bin ta da hanzari ya fisgo ta. Jiri ne ta ji yana ɗibanta don sanyin ya mata yawa. Tangaɗi ta fara za ta faɗi, yayi sauri ya taro ta jikin shi. Mutsu mutsu ta shiga yi za ta ƙwace kanta. Bugun zuciyarta ya tsananta. Kin sake ta yi, ruwa na dukan su cak ya ɗauke ta daga ƙarshe ya kai ta cikin motar, ya yi mata baya da seat ɗin. Ya kwantar da ita fuskar ta dab da nata har tana iya jiyo numfashinsa. Cikin kaushin murya ya ce, idan kika kuskura kika fito za ki sha mamaki na. Kasa motsi ta daga gurin, zuciyarta kamar zai fito don tsoro. Ƙamshin turarensa duk ya biya ishe ta, ga fuskarsa da ke dab da nata har lokacin. Da ƙyar take jan numfashi tsabar wani rawan sanyi da take. Ya fi minti 3 ya ƙi ɗaga kallonta duk yanda ya ga jikinta ke rawa sosai. Daga ƙarshe ya miƙe ya rufe motar. Zagawa ya yi mazauninsa ya shiga. Maimakon ya ja motar sai ya kasa. Ya fi minti 3 daga ƙarshe ya juya yana kallon ta ya ce, Batul. Ya ji shiru babu amsa. Sau uku yana kiranta ya ga bata ko motsi. Kafaɗanta ya kama tare da jijjiga ta yana kiran sunanta, amma ko motsi bata yi ba. Janyo ta ya jikin shi da sauri ya kwantar tare da bubbuga mata baya. Ko ba a gaya masa ba ya san she is unconscious ne. Hankalinsa ya tashi ba kaɗan ba. All possible ways da ya san zai yi don ta farfaɗo ya yi, amma shiru. Kawai ya yi deciding da ya bata mouth to mouth. Kawai ya yi deciding ya bata bakin shi. A ɗan kwalin da ta yafa a kanta ya cire gashinta da ya kwanta luf luf ya bi da ido. Sunkuyo da kanshi yayi daidai fuskanta tare da rintsa ido yana kokwanton yayi ne ko kar yayi, but that's the only alternative. Sai da ya kawo bakin shi daidai da nata, idonsa na kan lips ɗinta, hannunsa ɗaya na kanta. Ta jawo wani dogon numfashi amma bata buɗe ido ba. Wani irin ajiyar zuciya sauke tare da komawa baya seat ɗin shi ya zauna yana kallonta. Sai da ya ga ta fara motsa hannun tukuna ya lulluɓe ta da ɗan kwalin kanta. Bayan ya kashe AC motar ya tayar ya ja su suka yi gida. Suna isa gida ya fakin ya fito ɗauko ta a hannun shi kamar wata 'yar baby yana kallon fuskar ta. Mutanen gidan da suka zo biki waɗanda ba su yi bacci ba duk suka bi shi da ido. Bai bi ta kallon da suke mishi ba. Ya haura sama ya shiga da ita ɗakin Amma tare da sallama. Amma na ganin shi ɗauke da Batul ta miƙe tsaye ta ruɗe ta ce, Aliyu, me haka? Me ya sami 'yar mutane ni Bilkisu? Daga ina kuke? Bai ce komai ba sai da ya je ya shimfiɗar da ita kan gado ya kashe AC ɗakin tukunna ya je wajen Amma da damuwa a fuskarsa. Wai ba magana nake maka ba ne Abu, me ya samu Batul ɗin?
Amma ta faɗa tare da ƙarasawa gadon da ya shimfiɗar da Batul ɗin. Jikinta ta bi ta ji ya yi zafi rau, ɗan kwalin da ke kanta ta cire mata, shi ma ta ji shi a jike. A fusace ta juyo ta dube shi ta ce, "Tun kamin raina ya gama ɓaci ka faɗa min abin da ya samu Batul, Aliyu." Da damuwa a fuskar shi ɗan dubi Batul ɗin da Amma ke ƙoƙarin cire mata jiƙaƙƙen kayan da ke jikinta, tana kuma sauraron amsarsa. Da kamar ba zai ce komai ba dan ya san ko ya buɗe baki gaskiya zai gaya ma Amma, dan shi baya ƙarya. Ganin kallon da take jifan shi da shi yasa ya ce, "Amma ni fa ban yi mata komai ba. Muna tafiya ne a mota ta riƙa min kuka ba gaira ba dalili, ni kuma I couldn't endure it, na ce mata ta fita min a mota. Ta ƙi fita, kawai na kama ta na fitar da ita, na yi tafiya ta. Ganin ruwa ya sa na koma na ɗauko ta muka dawo." Baki sake Amma ta tsaya tana kallon shi da mamaki, rai a ɓace ta ce, "Hankalinka ɗaya kuwa, Abu Trap? Ka ma san me kake faɗa min? Tsakiyar dare ka ce wa 'yar mutane ta fitan maka a mota don rashin kunya, kuma ka buɗe baki kake min tsari. Me yasa baka dawo min da ita ka ce ba za ka ɗauke ta ba? Aliyu, yanzu da wani abun ya same ta, me kake so in ce wa Maryam? Wato ba za ka daina wannan baƙin halin naka ba ko? Abu, a haka muka yi maka auren aka baka amanar 'yar mutane, da wannan halin zaka riƙe musu 'ya? Maimakon da kaga tana kukan ka tambaye ta ka ji me ke damunta, shine zaka kore ta tsakar daren nan don rashin imani? Allah ya rufa maka asiri da wannan mugun halin naka. Ni 'yar mutane da aka aura maka ma nake tausayawa." Jikinsa yayi sanyi sosai don ko kaɗan bai san ɓacin ran Ammar tasa har ƙasa, ya durƙusa kansa a ƙasa cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah Amma, ba mugun hali bane, kullum haka nake. Kullum haka naga take kuka babu dalili kamar wata yarinya ƙarama. Please ki yafe min." Katse shi Amma ta yi a fusace, "Rufe min baki. Waye bai san Batul yarinyar arziki ba ce? Magana ma bata ishe ta ba, kukan me za ta yi maka? Ko a ina kake ganin ta? Ina ma in ma ta yi kukan, ina ruwanka da ita? Na ce ina ruwanka? To wallahi ka fita ido na in rufe. Wannan halin naka tun wuri ka yi watsi da shi dan ba na arziki ba ne." Ganin ran Amma ba ƙaramin ɓacewa ya ba yasa ya maraice mata kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Amma na ce fa ki yi haƙuri don Allah, kar ki fushi da ni. Wallahi hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Please amma na." Banza ta yi masa na wajen minti 2, shi dai har lokacin yana durƙushe inda yake. Juyowa ta yi ta ce, "Ni dai na faɗa maka, kuma ka tabbata gobe da sassafe ka shigo kun je asibiti. Ba zan yi taking risks ɗin nan ba. Za ka je ka halaka 'yar mutane saboda wani banzan hujja taka? In kai baka da hankali, ni ina da shi." Atishawan da Batul ta yi ne ya mai da hankalinsu kanta. Da sauri Amma ta zauna ta ɗago ta ta zaunar da ita tare da ce mata, "Sannu Bitti, ina ke maki ciwo?" A hankali ta buɗe idanuwanta ta yi scanning ɗakin akan Abu Trap, ta sauke idonta, shi ma ita ya zuba wa manyan idanuwan shi kamar mai shirin bacci. Har lokacin bai miƙe daga durƙushen da ya ba. Baka tantance fushi yake ko akasinsa. Maza ta yi ta kawar da idonta daga kanshi ta cewa, "Amma sanyi nake ji." Cikin hanzari Amma ta miƙe tare da ce mata, "Tashi Bitti, ki cire kayan nan jiƙaƙƙu ki canza su, kin ji?" Ƙoƙarin cire mata rigan jikinta ta fara, cikin jin kunya ta riƙe rigan ta ce, "Amma tulukin, amma zan cire da kaina." Sake mata ta yi tana jiran ta cire, ta ga kuma bata da alamun cirewa ɗin. Ɗagowa ta yi ta dube ta ce, "Bitti, cire mana, sanyi kar ya miki yawa." Ɗago kai Batul ta yi ta dubi inda Abu Trap yake, idon shi ƙyam a kanta. Sunkuyar da kai ta yi Amma ta ce, Amma ce ta dubi inda Batul ɗin ta bi da ido ta gan shi a durƙushe, ta haɗa rai ta ce, "Me kuma ka tsaya ka sa ta a gaba kana kallo? Ka je kuma da sassafe ka zo ka kai ta asibiti." Murmushi da bai shirya ba ya a sanye miƙe ce, "Sai da safe Amma." Sannan ya juya ya je bakin ƙofa, sai da ya kuma juyowa suka yi ido huɗu da Batul, ta ɗauke idonta da sauri ya juya ya fice. Yana fita Amma ta dubi ta ce, "Bitti, tashi mu je ki yi wanka ki canza kaya. Ni ban san ma ina yarinyar nan ta ban san ina yarinyar nan ta karkaɗa ba." Ita ta taimaka mata ta cire kayan jikinta da sarƙan da komai, ta kai ta toilet ta haɗa mata ruwan wanka mai zafi tukunna ta fito. Amma na fita ta tuɓe kayan da ke jikinta ta shiga bathtub ta zauna a ciki. Ta kai minti 20 a ciki sai da ta ji ruwan ya fara wucewa tukunna ta fito daga ciki. Da bathtub ɗin da ya yi mata yawa a jikinta ta fito. Amma ta tarar ita da Farida har ta canza kuwa kayan baccin ta, zaune suna hira. Farida na ganin ta ta miƙe cikin sauri ta isa wajen Batul, riƙe ta tare da zaunar da ita akan gadon. A hankali tana kallon ta kamar wacce aka ce mata Batul za ta karye in ta yi ƙwaƙƙwaran motsi. Sai da ta tabbatar Batul ta zauna tukuna ta ce, "Yanzu amma ke faɗa min abin da ya faru, ni ban san baki tafi ba ai. Na neme ki a hall ɗin ban ganki ba. Daga baya ya masa ya zo yana tambaya na ina kike, wai tare za ku tafi shi zai mai da ke. To I thought ma har ya dawo da ke gida, sai daga baya amma ke tambaya na wai muna tare. Sorry sweetheart."
Na sha faɗa miki ya abun nan mugu. Na sha faɗa miki ya abun nan mugu ne, kina ƙin yadda. Gashi nan ai yana so ya illata mana ki yanzu, ai kya yarda. Ni matar shi ma na fi tausayawa, ko da shike ma bana tausayin ta tunda ita ta gani za ta iya. Ta yi ta yi wa mutane kallon. Amma ce ta tare ta da cewa, to meye na maganan yar mutane zaki sa gaban ta yi ta faɗuwa babu gaira babu dalili? Bana son hirar mutane, ke dai na yayan naki tunda shi ya jawo wa kansa da baƙin halin nan nashi. A madaidaici Farida ta juyo ta duba Amma ta ce, amma da gaske ne fa, sai waɗanda ta ga dama take kulawa a gidan nan, daga ya Abu sai Sadiq take kulawa, kamar su su kaɗai ne mutane. To ke meye naki a ciki? Dama abin ne dolenta a gidan ai, tunda shi tana kula shi ai an wuce komai. Ke dai ina faɗa miki babu ruwanki da ita. Baki Farida ta zumburo tare da cewa, to amma insha Allah. Batul dai bata ce musu komai ba, tana nan zaune tana ta tunanin abin da ya same ta yau. Tunani ta da yanzu wani abin ya same ta, me zai dawo ya ce ya same ta? Wata zuciyar ce ta ce me bi yayi ƙaryan shi bai ganki ba man, yayi ƙaryan shi bai ganki ba mana. Ai gaskiyan Farida ne da take ce mishi mugu. Amma ce ta katse mata tunaninta da cewa, Binti, shafa mai ki saka kaya ki kwanta kin ji. Ta miƙa mata mai da wasu rigunan bacci masu kyau, riga da wando milk da brown masu kauri. Sai da ta shafa man sannan ta saka kaya tukunna ta sa aka kawo mata abinci da magani ta sha. Bayan ta ci abincin, amma ce ta ce su tafi wajen Abu su kwana dan nan ɗin zai yi musu hayaniya. Hakan kuwa aka yi. Farida ce ta taimakawa Batul suka isa har side ɗin shi. Ko ina duhu, an kashe wuta, sai ɗan hasken TV da ke haska, da alama Abu na ciki bai yi bacci ba. Wani ɗaki Farida ta shigar da Batul ta ce mata ta kwanta, za ta je dubo Abu daga ko bai yi bacci ba. In ya yi bacci za ta kaso mishi TV ta dawo. Tana fita Batul ta jawo bargo ta rufe jikinta da shi ta yi kwanciyarta. Yana isa ɗakin shi ya zauna a kufice ɗin shi. Kan shi ya dafa ya kai wajen minti 5 a haka tukunna ya miƙe daga ƙarshe tare da jan tsaki ya cire jiƙaƙƙen kayan jikin shi ya ɗaura. Towel ya shiga towel ya ɗaura towel ya shiga toilet, sai da ya yi wanka tukunna ya ɗaura da alwala ya zo ya saka kaya tukunna ya yi sallah. Bayan ya gama addu'o'in shi ya hau ya kwanta. Kasa baccin ya yi, tunani yake daga gobe fa shi da Ajida har sai mutuwa ce za ta raba su. Cause shi saki baya daga tsarinsa, saki baya daga tsarinsa. Ya rasa gane farin ciki yake ko baƙin ciki. Ko ya ma aka yi na aure ta, ko tun can dama ina son ta ne? Miƙewa ya yi cak daga kan gadon kamar wanda aka tsikara. Kasa ba wa kanshi ansa ya kuma ya san babu mai bashi wannan ansa. Yanzu komai nashi sai da Ajida, hatta gadon da zai kwana shine komai nata yanzu. A rayuwa responsibility ɗinta gaba ɗaya ya dawo kan shi. He has to protect her with all his life, kamar yadda zai yi protecting nashi. Zuwa ya fara yi yana kaiwa da komowa a tsakar ɗakin. Idon shi ne ya sauka akan hannun shi. Glitters ɗin jikin kayan Batul ya gani da suka maƙale mishi a jiki. Duk da yayi wanka amma bai sa sun bar jikin shi ba. Zama ya daga bakin gado yana bin duk inda glitters ɗin ya bi, tunawa ya da ranar da ya fara ganin ta har ya zuwa yau ɗin nan da ya zo ya kwantar da ita kan gado. Ran shi ne ya ji yana mishi duk babu daɗi. Duk sanda ya ganta sai ya ji zuciyar shi na mishi double flip. Gashi Amma kullum sai ta haɗa shi da ita, har ya kai ga yau Amma ta yi fushi da shi duka a kanta. Iska ya furzar daga bakin shi tare da ce, "Damn it." Ya daki gadon da yake zaune a kai da ƙarfi. Yanzu gobe ma ta ce sai na kai ta asibiti. Da damuwa fuskar shi ce, Allah ya kai mu. Abu da kanshi ya shigo ya tada su Batul su yi sallah asuba tukunna ya wuce masallaci. A can ya haɗu da Abu Turab suka gaisa. Bayan an idar da sallah ce mashi ya same shi gida idan gari ya waye. Ya amsa da to. Kowa ya side ɗin shi, su Batul kuwa na yin sallah suka koma bacci. Ƙarfe 8 sai side ɗin Amma don ta shaida mishi ya zo da safe ya kai ta asibiti a duba ta. Yana shiga ya tarar da Amma zaune ita da wata 'yar uwar Abu, sai ya samu waje ya zauna tukunna ya gaishe su. Babu yabo babu fallasa ta amsa mishi. Sai kuma ya shiru, jikinsa ya yi sanyi ƙalau. Da dai ya ga shirin ya yi yawa ya ce, Amma, na zo mu je asibitin. Sai da ta gama abin da take ta juyo ta dube shi, babu yabo ba fallasa sai ta ce, ka je tana side ɗin Abu ka turo ta ta shirya ku tafi. To kawai ya ce, miƙe ya fita. Yana fita motar Abu yana fita matar ta dubi Amma ta ce, ya Bilki, ya na ga kamar kina fushi da angon namu ne? Ta tambayi Amma. Sanin halin matar, Amma ta ce mata, babu wani fushi, ai safiya ce, ba wai an gama watsakewa ba. Kai matar ta gyaɗa ta ce, gaskiya ne, amma jiya kamar na ga ya shigo da yarinyar nan da ta ji ciwon wajen dina. Ɗauke a hannun shi yana kallon fuskar ta. Surutu ne ya ishi Amma ta ce mata, ni ban gan shi ba. Sanin sarai Amma ta san abin da take son sani yasa ta ce mata, yanzu ki dan jira, Sadiq yana shigowa zan tura shi ya karɓo. Yana tafiya yana zancen zuci, mamakin irin yadda Amma ta ɗaukaka yarinyar yake yi. To wai meye ma da yarinyar da har za a yi fushi saboda ita? Wani dogon tsaki ya ja, rai a ɓace ya isa side ɗin Abu.
Ɗakin da ya san za su kwana ciki ya nufa, ya tsaya daga bakin ƙofa. Knocking ne da farko ya ji shiru, sake knocking ne tare da tura ƙofar ɗakin. A hankali Batul ta miƙe tare da atishawa, idon shi ya faɗa a kanta. Wurin da ke kanta ne ya faɗa, sai gashinta da ya barbaje. Kawai ya yi deciding ya bata bakin shi. A ɗan kwalin da ta yafa a kanta ya cire gashinta da ya kwanta luf luf ya bi da ido, sunkuyo da kanshi yayi daidai fuskanta tare da rintsa ido yana kokwanton yayi ne ko kar yayi, but that's the only alternative. Sai da ya kawo bakin shi daidai da nata, idonsa na kan lips ɗinta, hannunsa ɗaya na kanta. Ta jawo wani dogon numfashi amma bata buɗe ido ba. Wani irin ajiyar zuciya sauke tare da komawa baya seat ɗin shi ya zauna yana kallonta. Sai da ya ga ta fara motsa hannun tukuna ya lulluɓe ta da ɗan kwalin kanta. Bayan ya kashe AC motar ya tare ya ja su suka yi gida. Suna isa gida ya parking ya fito ɗauko ta a hannun shi kamar wata 'yar baby yana kallon fuskar ta. Mutanen gidan da suka zo biki waɗanda ba su yi bacci ba duk suka bi shi da ido. Bai bi ta kallon da suke mishi ba, ya haura sama ya shiga da ita ɗakin Amma tare da sallama. Amma na ganin shi ɗauke da Batul ta miƙe tsaye ta ruɗe ta ce, "Aliyu, me haka? Me ya sami 'yar mutane ni Bilkisu? Daga ina kuke?" Bai ce komai ba sai da ya je ya shimfiɗar da ita kan gado ya kashe AC ɗakin tukunna ya je wajen Amma da damuwa a fuskarsa. "Wai ba magana nake maka ba ne Abu, me ya samu Batul ɗin?" Amma ta faɗa tare da ƙarasawa gadon da ya shimfiɗar da Batul ɗin. Jikinta ta bi ta ji yayi zafi rau, ɗan kwalin da ke kanta ta cire mata shi ma ta ji shi a jike. A fusace ta juyo ta dube shi ta ce, "Tun kamin raina ya gama ɓaci ka faɗa min abin da ya samu Batul, Aliyu." To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.